Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku. Barkanmu da zuwa wani sabon shiri namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Za mu yi bayani ne akan buɗaɗɗen ya za ki gane kina da buɗaɗɗen farji. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo da wani magani ingantacce. Yau za mu yi bayani ne akan ya za ki san gabanki ya buɗe. Na ɗaya, mafi yawan mata masu fama da matsalar buɗaɗɗen gaba na fama da matsalar riƙe fitsari, wato ɗigar fitsari. Daga fitsarin za ta iya faruwa a lokacin ɗigar fitsarin na iya faruwa daga lokacin da kika ɗauki wani abu mai nauyi ko lokacin da kika yi dariya, tari ko atishawa. Wannan alama ce mace na buɗaɗɗen gaba. Yawan shekaru, yawan haihuwa, yawan jima'i, tiyatar likita, ko wani rauni a gaban mace, ko tsayawar al'ada, menopause. Saboda ƙarancin sinadarin estrogen na iya sanya raunin tsokan farji, wanda daga ƙarshe zai iya haddasa buɗewar tsokokin ɓangaren farji masu matsa zakari. Na biyu, hanya ta biyu za ki iya sanin ko kina da gaba mai faɗi ita ce ki saka 'yan yatsunki manuni cikin gabanki, sannan ki yi ƙoƙarin matsa ɗan yatsan da tsokokin ki. Idan har kin gwada yin hakan kuma ya zamto baki iya jin kina jin kin matsa yatsanki ba, to zai iya zama kina da babban wuri. Bugu da ƙari, idan kika saka yatsa biyu ko uku, misali manuninki da kuma yatsan tsakiyar hannunki mafi tsawo, kuma baki ji wata alamar bangon farjinki yana matsa yatsun ba, to yiwuwar ita ce kina da buɗaɗɗen farji. Na uku, idan ya zamto yana da wuya kamin ki ji ƙololuwar daɗi saduwa kawowa lokacin saduwa, yana iya yiwuwar alamar buɗaɗɗen gaba. Haka kuma raguwar jin daɗi ba kamar da ba na iya zama alamar. Na huɗu, idan ya zamto mace tana wasa da gabanta domin biyan ma kanta buƙata, kuma ta fi sha'awar ta saka wani babban abu gabanta akan ƙarami, wato ba ta jin daɗin ƙaramin abun ta saka farji ta sa a farji, shi ma alama ce mace tana da girman farji. A baya mun yi bayani a tsoratarwa akan wasa da gaba yana da illa ga lafiyar aure na ƴa mace, don haka sai a kiyaye. Na biyar, idan ya zamto kina shan wahala kamin ki gamsar da kai mai gidanki, shi ma wannan wata alama ce. Na shida, idan ya zamto kin matse haɗa cinyoyinki guda biyu sosai sannan kike jin daɗin jima'i da mai gidanki, wannan ma yana zama alamar buɗaɗɗen gaba. Jama'a, ku tabbata kun mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.